إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والذين هم بربهم لا يشركون. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna isar da godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki wanda ya sake kaddara haduwanmu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba don ci gaba da karatu da muke yi na littafin Riyadus Salihin na al-Imam Nawawi a wannan majalisi na malaminmu Malam Ahmad Al-Hassan Sa'id. Allah ta'ala muke roƙon kan malumanmu da rahma tare da iyayenmu da musulmai da suka gabace mu baki ɗaya. A satin da ya gabata mun fara sabon babi, babin da ya zo yake mana bayani akan nasiha, babun fin nasihati, babin da ke bayani akan yi wa juna nasiha. Abin da ya shafi ayoyi da suka zo a cikin wannan babi mun riga mun yi bayani akai. Aya ta farko Allah ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwa. Sannan aya ta biyu Allah ta'ala yana ba da labarin annabi Nuhu shi da mutanensa, inda yake ce musu wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Sannan Allah ta'ala yana ba da labarin annabi Hudu shi kuma da mutanensa, inda yake ce musu wa ana lakum nasihun amin. Duk gaba da wannan ayoyi suna mana bayani akan yi wa juna nasiha, yadda annabawan Allah suka yi nasiha wa mutanensu. Saboda dama wannan shine abin da aka aiko su, su isar da manzanci, su yi mutane nasiha, su musu gargadi, su gwada musu wane ne Allah subhanahu wa ta'ala, a musu nasiha da a bar duk wani abin da yake ba Allah bane, a dawo a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dama wannan shine abin da ya kunshi nasiha annabawa. Allah ta'ala ya ji kansu da rahma, ya kara musu daraja. Mu ma Allah ta'ala ya ba mu ikon aiwatar da wato nasiha wa al'ummar musulmai. Mala cewa amma al-ahadith, amma abin da shafi hadisai. Fal awwal, hadisi na farko, an Abi Ruqayyata Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ad-din an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immati al-muslimina wa 'ammatihim. Hadisi Imam Muslim ya rawaito. Dama mun riga mun bayani akan abinda ake cewa nasiha. Nasiha shine mutum ya nufaci alkhairi ba dan uwansa musulmi ta hanyar yi masa magana da aiwatar abin da zai amfanar da shi da barin abin da zai cutar da shi, da sanar da shi wani abin da bai sani ba, da jan hankalinsa kan wani abin da ya gafala, da duk wani abin da yake alkhairi ne ma dan uwa musulmi. Wannan shine ake cewa an-nasiha. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya mata addini suna, wato ya sanya mata suna addini. Shi yasa ya ce addinun nasiha. Ma'ana abin da ake nufi shine Wanzuwa rahma da alkhairi akan dan uwanka, saboda duk lokacin da yake aikata abin da ba daidai ba, zai ja masa fushin Allah, kuma rahma da ni'ima da ke tare da shi za su gushe. Allah zai ɗauki wannan rahma da ni'ima. Amma duk lokacin da kaga yana abin da ba daidai ba, kai masa nasiha, ma'ana kana fata, kana kwaɗayin wannan rahma da ni'ima da Allah ya saukar masa ya dawwama a kansa. Wannan shine abin da ake ce ma nasiha, wato sabanin abin da ake ce ma hasada. Hasada mai shi ba zai ce ma komai ba, amma duk wani abin da kake da shi na ni'ima, abin yana damuwarsa a cikin zuciya, yana fata a ce wannan ni'ima sun tafi gaba ɗaya, ka saura a talakanka, babu wani ni'ima tare da kai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wato bayani akan haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi guda shida da ya bayani, daga cikin su akwai idza stansahaka fansah lahu. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa haqqul muslimi ala al muslimi sittun, a wata riwaya khamsun. Qalu, sahabbai suka ce, ma hunna ya Rasulullah? Annabi ya ce, idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansah lahu, wa idza atasa fahamidallah fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'ahu. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi guda shida ne. Na farko, idza laqitahu fasallim alayhi, a lokacin da ka haɗu da shi, shi ka masa sallama, ma'ana ka masa sallama irin ta addinin Musulunci, ka ce da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ma dole ne in an maka sallama, kai ma ka amsa sallama, don saboda Annabi ya ce a wani hadisin daban da ya ce haqqul muslim alal muslim khamsun, ya ce raddus salam, mai da sallama, mai da gaisuwa. Lokacin dan uwanka ya maka, ya sallama, ka sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi, har zuwa ƙarshe, dole ne, wajibi ne kai ma ka mai da masa sallama. Kada kai masa walakanci, kada ka tozartar da shi lokacin da yake maka sallama, kai kaman baka ji ya maka sallama ba, kai kunni uwar shegu da shi. Wannan walakanci ne da rena dan uwanka musulmi. Annabi ya ce lokacin da dan uwanka ya maka sallama, yana daga cikin haƙƙin wannan dan uwa ka kiyaye masa, ka amsa wannan sallama, ka yi masa sallama, shi ma wanda aka masa sallama ya amsa sallama. Idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu. Yayin da yake da wani sha'ani ko ya kiraye ka zuwa ka taimaka masa kan wani abu, ko yana da wani sha'ani a gidansa na farin ciki, zo ka taya ni murna, Annabi ya ce fa'ajibhu, ka amsa masa kiran da ya yi maka. Wa idza stansahaka fansah lahu, shine mahallin shahid. Lokacin da dan uwanka ya nemi kai masa nasiha, to kai ma kai masa nasiha da alkhairi, da abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai akan abin da ya buƙaci kai masa nasiha. Ba ƙyale shi za ka yi ba. Dama shi dan uwanka in ka gan shi akan ba daidai ba, abin da ake buƙata gare ka shine kai masa nasiha ya dawo akan daidai. To ina ma a ce shi da kansa ne ya zo ya nemi shawara, ya zo ya nemi nasiha kan wani abu, kai masa nasiha. A ce ya fi dacewa wannan lokaci kai masa nasiha, kai masa maganan wanda ya fi dacewa, wato maganganu wanda suke tare da alkhairi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Annabi ya ce wa idza atasa fa hamidallah fa shammitu. Idan ya atishawa yayi ma Allah subhanahu wataala godiya, ya ce alhamdulillah, sannan kai ma ka ce yarhamukallah. Shi da ya atishawa ce wato yahdikumullahu wa yuslih balakum. Wannan shine ladabin da addinin Musulunci ya koya mana lokacin da mutum yayi atishawa. Wa idza marida fa'udu. Yayin da dan uwanka musulmi da ya kamu da rashin lafiya, ka kai masa ziyara, wato kai masa ziyara saboda ya ganka dan uwanka musulmi ka ɗauke shi da muhimmanci, ya ganka, saboda wannan yana rage masa zafin cuta da rashin lafiya da yake kamu da shi. Lokacin da ya san dan uwayensa suna tune da shi, suna zuwa suna kawo masa ziyara, sama da a ce mai shi ya kwanta lafiya, wato rashin lafiya, kowa ya ƙyale shi, an yi banza da shi, har ya zo ya samu lafiya, bai ga wani dan uwa da yake kusa da shi ya kai masa ziyara. Kaga wannan zai sa masa shakku a cikin mu'amalan da yake da mutane. Mene ma mutane suka ƙyale a wannan lokaci? Yaya, me ke faruwa ne? Wani da wani da wani da wani, ko ba su samu labari ba ne, ko ya? Kaga wannan zai sa mutum a cikin wani hali daban. Amma kai ma dan uwanka ziyara lokacin da bai da lafiya yana taimaka masa wurin rage masa zafin cuta, zafin rashin lafiyan da yake tare da shi. Sannan abu na ƙarshe, wa idza mata fatba'ahu. A lokacin da ya rasu, ya zan babu, ka bi jana'izarsa, ka rake shi har ya zuwa makabarta, a yi masa sallah, a bisa shi. Wannan haƙƙi ne wato na ɗan uwanka musulmi a kanka. Yayin da ka samu labarin ɗan uwanka ya zan babu, abin da yake haƙƙi a kanka shine ka tashi Ka rake sa har ya zuwa makabarta, a yi masa duk wani abin da ya dace a yi masa na mamaci, wato musulmi. Bayan an gama ka dawo, ka saukar da wannan haƙƙi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya nasiha a cikin wato haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Wa idza stansahaka fansah lahu. In ya zo ya nemi nasiha, kai masa nasiha da alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan hadisi na farko da malam ya kawo mana, abu na daga wato hadisi Imam Muslim daga wato Abi Ruqayyah Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu anhu, Annabi ke cewa addinun nasiha. Wannan addini namu wato nasiha ne. Kulna, sahabbai suka ce, liman, nasiha ga wa? Wa za a yi ma nasiha? Wa ya dace ma a nasiha, a yi ma nasiha? Annabi ya ce lillahi. Farko wanda za a yi ma nasiha shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ake yi ma Allah subhanahu wa ta'ala nasiha? Saboda ba mu ganin Allah subhanahu wa ta'ala, shi kan yana ganin mu. Balle ce ka tsaya gaban Allah kana ce mishi ga kaza, ga kaza, ga kaza. A'a, abin da ake nufi da yi ma Allah subhanahu wa ta'ala nasiha, kamar yadda maluma suka ba bayani, farko ka tsaye da duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buƙaci ka tsaye da shi akan wato na wajibai, akan fuskan da ya dace. Duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta maka kai, ka aikata shi kamar yadda ya dace. Dama wannan shine ake cewa ihsan. U'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar kana ganin Allah. In ba ka ganin shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. To yana daga cikin babin nasiha ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ibada da ikhlasi, kamar kai kana ganin Allah. Sannan ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ka wasafta shi da dukkan siffofin da ya wasafta kansa da shi. Kada ka ɗora ma Allah subhanahu wa ta'ala wata siffa da ba shi ya kira kansa da shi ba, ko ba shi ya sanya ma kansa wannan siffa ba, ko ka kira shi da wani sunan da ba shi ya ba kansa wannan suna ba. Yana daga cikin yi ma Allah subhanahu wa ta'ala nasiha. Wato duk wani abin da yake ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, za ka imani da shi, ka tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya maka umarni, sannan kuma kada ka kece haddi, kada ka wuce, kada ka aikata abin da Allah bai so. Sannan ka siffata Allah subhanahu wa ta'ala da wani siffofi, dukkan siffofi na kamala, ka kiyaye danganta masa siffofi na tawaya. Wannan shine an-nasihatu lillah. Yana daga cikin an-nasihatu lillah, mutum ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi masa ta'a, ya yi masa biyayya, sannan ya kiyaye saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da aikata laifuka da zunubai. Sannan abu na gaba, wato yana daga cikin an-nasihatu lillah, mutum ka so mutum ɗan uwanka saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ka so Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ka ƙi wanda ke ƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana son Allah, kana son mai son Allah. Duk wani mutum da ke son Allah, kana son sa bayan ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani mutum da dukkan alamomin ayyukansa sun nuna masoyin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kai ma ka so sa. Yana daga cikin an-nasihatu lillah. Sannan wanda mutumin da duk wani ayyukansa wato sun nuna cewa makiyin Allah ne, kai ma ka ƙi wannan. Saboda bai yi kai ka so Allah subhanahu wa ta'ala kuma kana ƙaunan makiyinsa. A'a, bai yi. To shi yasa yana daga cikin an-nasihatu lillah, ka so Allah, ka so mai son Allah, ka ƙi wanda kuma bai son Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan duk wani abin da Allah ke ƙauna yana so ka aikata, sannan kuma ka nisanci duk wani abin da zai ja maka fushin Allah. Yana daga cikin an-nasihatu lillah. Sannan yana daga cikin an-nasihatu lillah, ka yi itirafi da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala akan ka, ni'iman da ya saukar maka, wato ka san wannan ni'ima daga shi Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba tare da ka danganta shi ga kowa ba, ko wani ƙoƙarinka, ko wani dabaranka, ko iliminka. Yana daga cikin an-nasihatu lillah, ka mai da komai zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka tabbatar cewa Allah shine wanda ya saukar maka da wannan ni'ima, sannan abin da yake buƙata gare ka, ka gode masa lokacin da ya saukar maka da ni'ima. Ka gode ma Allah subhanahu wataala kan ni'imomin da ya yi maka, kada ka butulce masa. Wannan shine an-nasihatu lillah. Yana daga cikin an-nasihatu lillah, ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ka sanar da mutane wane ne Allah subhanahu wataala, ka ƙara masa ikhlasi a cikin ibada. Wannan wasu daga cikin maganganu da maluma suka kawo akan batun an-nasihatu lillah. Abubuwa suna da yawa akan an-nasihatu lillah, amma ina jin wannan, wato in bawa yayi riko da shi, tabbas ya samu wani rabo na a cikin an-nasihatu lillah. To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To yana daga cikin an-nasihatu lillah, ka riƙe Allah subhanahu wataala da gaskiya, sannan kuma ka bauta masa da gaskiya, ka nisanci duk wani abin da Allah ta'ala bai so. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya ce lillahi, wato nasiha ce ga Allah, shi ce wa li kitabihi, sannan kuma da littafinsa. Wato littafin Allah subhanahu wataala shine Alqur'ani da aka saukar wa annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya kuma ake ma Qur'ani nasiha? Ba Qur'ani zaka ɗauki kana masa magana ba, a'a, aiki ne, ayyuka ne wanda zaka yi, su za su nuna cewa kayi wa Alqur'ani nasiha, wato kayi an-nasihatu li kitabillah. Abu na farko, wato kai imani da cewa magana Allah subhanahu wataala ne, kuma wannan littafi ne da Allah subhanahu wataala ya saukar wa Annabi alaihi salatu wassalam, daga Allah ya fito, babu maganar kowa a ciki. Yana ga cikin nasihatu li kitabillah. Sannan ka dinga karanta Alqur'ani mai girma, sannan ka dinga ƙoƙarin fahimtar ma'anonin abin da ke cikin Alqur'ani da yin aikin da, wato yin aiki da Alqur'ani mai girma, shine an-nasihatu li kitabillah. Ka imani cewa Alqur'ani saukakken littafi ne daga Allah subhanahu wataala, magana Allah ne, ka yi ƙoƙari kana karanta Alqur'ani, kada ka kaurace Alqur'ani. Muna da wannan ganganci, mun yi karatun Alkur'ani, wato shi mu kaurace mu Alkur'ani daga Ramadan shi Ramadan. Da an ce Ramadan ya gabato, shikenan shi mu nemo Alkur'ani mu aje, kullum muna masallaci muna karantawa, muna gida muna karantawa. Da zarar an ce Ramadan ya kare, shi kuma mu samu wuri mu aje Alkur'ani, mu manta da Alkur'ani. A lokacin za ka ga muna kamanta abin da Alkur'ani ke cewa. Duk wani abin da Alkur'ani bai so ya zo na cikin Alkur'ani na umarni da hani, muna kiyayewa na wata Ramadan. Ma wata Ramadan na wucewa kuma shan yi watsi da shi. Wannan ba an-nasihatu li kitabillah. Muna so an-nasiha li kitabillah, kana riƙe da Alkur'ani dindindin kowane lokaci, safiya da marance kana karantawa. Ka sa maka kanka tsarin karatun Alkur'ani, ko kuwa da safe, ko da marance, ko da safe da marance kana karantawa. Sannan kuma kana ƙoƙarin wato fahimtar ma'anoni wato ayoyin Alkur'ani. Wannan kuma ba zai washe zuwa wurin da ake tafsirin Alkur'ani, inda ake karatun Alkur'ani, inda ake bayanin fassara mana abin da ke cikin Alkur'ani mai girma. Kana ƙoƙarin fahimtar Alkur'ani, sannan bayan ka yi fahimci wannan, ka yi ƙoƙari ka yi aiki da abin da Alkur'ani ya zo da shi. To wannan shine abin da aka ce an-nasihatu lillah, wato an-nasihatu likitabillah. Annabi ya ce abu na uku, wa li rasulihi. Wannan addini kuma wato an-nasiha ce ga manzonsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma to ita kuma an-nasihatu lirrasul shine mutum yayi imani akan risala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi ne wanda Allah ta'ala ya aiko sa da gaskiya zuwa ga mutane da aljanu, annabin ƙarshe wanda babu wani annabi a bayansa. Duk wanda ya zo ya yi da'awar annabta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makaryaci ne, Dajjal, ba za mu yi imani da shi ba. Wannan shine an-nasihatu lirrasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yin imani da gaskiya cewa shine manzon Allah, sannan kuma annabta da manzanci da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi gaskiya ne, ba ya laƙa ma Allah subhanahu wataala ƙarya ba ne, a gaskiya ne ya zo daga shi, wato ya zo da shi daga Allah subhanahu wataala. Sannan yin imani da duk wani abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo, shi ne an-nasihatu li rasulillah. Sannan yana daga cikin an-nasihatu li rasulillah kai ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinab ma naha anhu wa zajar. Ayi masa ta'a a cikin abin da ya umurni, a aikata kaza, a yi ma Annabi alaihi salatu wasalam umurni, ya ce kada a aikata kaza, a kiyaye kada ka aikata. Sannan kuma duk wani abin da zai ja maka ƙauna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala dangane da Annabi, shi ka aikata shi. Yi ƙoƙari ka kamanta halaye na gari na Annabi alaihi salatu wassalam. Dama da ka zo wurin wa'azi ko wurin tafsiri ko wurin khutba, an ce ga halin Annabi a cikin abu kaza, yi ƙoƙari kana kamantawa. Wannan shine an-nasihatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka nasartar Annabi alaihi salatu wassalam, yana da rai ko kuwa wato ya mutu, Annabi dai ba shi tare da mu. Amma har yanzu in aka ɓaci, wato aka yi zance na ɓata suna Annabi alaihi salatu wassalam, kada ka yi shiru a matsayinka na musulmi. Alal aƙalla ko da baka ce komai ba, ka kyamaci abun a cikin zuciyanka. Balle ma in kana cikin mutane da za su yi magana, masu fada a ji ne, ka fito ka yi bayani, ka nuna abin da aka yi ba daidai ba ne ba. Wato kana difa anin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana nasartar da shi, kana ba shi kariya ko da ma ba shi nan tare da mu. Annabi, hakkin Annabi ne akan mu. Duk lokacin da aka yi ƙoƙarin bata shi, musulmai mu fito mu nuna bacin ranmu, mu nuna bai dace ba abin da aka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya fi ƙarfi wannan. Yana daga cikin annasihatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu ba shi haƙƙinsa wanda ya dace da shi, sannan kuma mu daraja shi, mu girmama shi, mu kimanta shi. Don irin yadda yake da kima da daraja a wurin Allah subhanahu wataala, haka ne mu kuma za mu daraja shi, mu kimanta shi.
Wannan shine Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma mu rayar da sunnoninsa da tafarkinsa wanda ya bar mana. Yana daga cikin annasihatu li rasulillah, mu so Annabi alaihi salatu wassalam, mu so mai son Annabi, sannan kuma mu ki mai kin Annabi alaihi salatu wassalam, yaɗar da sunnansa, sannan kuma gujewa duk wani bid'a da wani dan bid'a da zai kawo wani addini ya sa cikin addini, wato wani abu ya sa addinin Musulunci. Mu kiyaye wannan. Yana daga cikin annasihatu li rasulillah, mu so sa, mu so sahabbansa, mu so iyalan gidansa. Kada mu yi tarayya da mutanen da suke zagin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine annasihatu li rasulillah. Sannan abu na gaba, Annabi alaihi salatu wassalam ce wa li a'immatil muslimin. Sannan kuma nasiha ne ga shugabannin musulmi. Shugabannin musulmi ma'ana wa'anda Allah subhanahu wataala ya dora musu nauyin jagora al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko sarakuna ne na musulunci, ko ko limamai ne na musulunci, ko ko maluma ne wanda suke jagora al'umma, wannan suna a'immatul muslimin da sauransu. Su kuma nasiha ne gare su. Ta yaya za musu nasiha? Mutane ne kamar sauran mutane, amma matukan mun zabe su kasance muna jagorori, limamai, shugabanni, sarakuna, suna bukatar nasiha. Ba za mu kyale su bane kawai haka su dinga gabatar da al'amura ko suna tafiyar da al'amura kamar yadda suke so. Suna bukatar mu kamar yadda muke bukatar su. Dole ne mu yi kokari mu taimaka musu akan nauyin da Allah subhanahu wataala ya daura musu, akan zaben da muka yi cewa su jagorance mu. Mu taimaka musu wato akan gaskiya, akan bin gaskiya. Sannan kuma mu yi kokari mu yi musu biyayya akan abin da Allah subhanahu wataala ya mana umarni. Duk wani abin da za musu biyayya, inda bai sawa shari'a Musulunci ba, shi musu biyayya. Shine annasihatu li a'immatul muslimin. Sannan mu yi musu umarni, mu tunasar da su abubuwan da suka gafara. Ba lalle bane su tuna komai, nauyi ya yawa a kansu, suna bukatar nasiha, suna bukatar tunasarwa, suna gafara, suna bukatar wanda zai fadakar da su. Wannan haƙƙi ne a kanmu. Duk lokacin da muke tare da shugabanninmu, mun lura cewa sun gafara da wani abu, a ba zuwa za mu gefe ba muna zagin su, ko muna cin mutuncinsu, ko muna faɗi kalmomin da bai dace ba. Yakan yi wa duk wani abun da ake faɗi, shi ma bai san ma abun da ke faruwa ba, wala Allah bai ma tuna da wannan abu ba. To amma in muna da mutanen kirki wanda suke kusanta da shi, suna tunasar da su, wato ga abun da ya kamata a yi, ga abun da ya kamata, ko wani abu ya yi aka cewa bai dace ba, ana bukatar tunasar da shi, shi a kusa da shi a samu wato wanda za su musu nasiha, su jawo hankalinsa ya zuwa akan abin da ya dace. Wannan shine an-nasihatu li a'immatil muslimin. Ya kamata mu gane wannan. Sannan mu bar musu tawaye, kada mu dinga juya musu baya muna musu tawaye. Sannan muna musu wato munanan addu'a. Ga wani shugaban kasa musulmi ne, maimakon mu masa fata alkhairi, addu'a na alkhairi, mu roki Allah subhanahu wataala ya taimaka masa, ya jagorance mu zuwa ga alkhairi, zuwa ga abin da yafi alkhairin al'umma, sai mu dinga tsine masa, mu dinga wato bata shi. Kuma shine shugabanmu, mu duk in ya lalace to mu tabbatar cewa mu kuma lalacin zai kai gare mu. In mu roki tsinuwa Allah a kansa, in wannan ya tabbata a kansa, to mu tabbatar cewa mu ba za mu dace da alkhairi ba, saboda shine jagora. A shi abin da yafi dacewa da su shine mu musu addu'a da fatan alkhairi, mu dinga yi musu tawaye, musu addu'a na alkhairi da Allah ya datar da su, kuma Allah ya taimaka musu akan nauyin da aka dora musu. Wannan shine haƙƙin shugabannin musulmi, sannan kuma wato da akan mutane su. Kada mu dinga zuga su akan abin da bai dace ba. Wasu da yawa wasu shugabanni su kuma haka suke, in ba mai zuga su bane akan abin da ba su iyawa, suna ga wannan makiyinsa ne ko makiyinsu ne, ya fi son a dinga zuwa da safe da rana ana zuga shi, ko da ma ƙarfinsa bai kai haka ba, ko da ma akan abin da bai aikata ba, ko abin da bai iyawa, a dinga zuga shi. Mu kiyaye wannan, wannan ba shi cikin annasihatu lillah, wato annasihatu li a'immatil muslimin. Mu kiyaye wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mu dinga kyautata musu zato akan abubuwan da suke aiwatarwa. Sannan abu na ƙarshe, Annabi ya ce wa li a'immatil muslimina wa ammatihim, da sauran wato jama'an musulmi gaba daya, gama garin mutane gaba daya. Mana hadisin ya shafi kowa da kowa, hadisin bai bar kowa ba. Yanzu abin da ya shafi bangare na ƙarshe a cikin hadisin shine wa ammatihim, Nasiha yanzu bayan keɓance shugabanni, yanzu nasiha ya saura tsakaninmu. Mu kuma da mu dinga yi ma junanmu nasiha akan abin da ya dace, akan alkhairi. Za mu dinga faɗakar da junanmu akan alkhairi, abin da akwai maslahanmu, akan abin da akwai alkhairin duniyarmu da lahiranmu. Ba za mu dinga juya ma juna baya ba ne. Mu dinga yi ma juna uzuri, mu dinga buɗe mu kofo, wato ɗan uwaye mu kofofin uzuri, mu dinga ƙoƙarin fahimtar abin da suke ciki. Wannan shine an-nasihatu li'ammatil muslimin. Sannan in jahilai ne mu karantar da su, wannan hakki ne akan mu. In ba su fahimci abu ba, za su dinga yin abubuwa akan jahilci, sai mu karantar da su, mu sanar da su menene alamar addinin su, me zai ja musu alkhairi duniyar su da lahirar su. Mu dinga rufa musu asiri, mu dinga rufa ma juna asiri. Kada mu yi ƙoƙarin gani mun tona ma dan uwan mu asiri, ba alkhairi ba ne. Babu alkhairi a lokacin da kaga asirin dan uwanka, kai kuma ka je ka fallasar da shi, ka yada abin da ya ɓoye yana aikatawa, babu wanda ya sani shi Allah subhanahu wataala. Da zaran ka samu daman ganin wani abin da yake akan na kuskure, shikenan. A'a, yana da haƙƙi a kansa ka rufa musu asiri. Sannan daidai wannan lokaci hadisin yana maka umarni da ka je ka masa nasiha. In kaga abin da ya aikata abin da bai dace ba, maimakon ka je ka fallasar da shi, ka tona masa asiri, a kusa da shi, kai masa nasiha da alkhairi, da yi ƙoƙarin barin abin da yake aikatawa ya dawo akan alkhairi. Sannan kuma mu so ma junanmu abin da muke so ma kawunanmu na alkhairi. Kada zamana kana ga ɗan uwanka gashi nan kana ganin sa, sannan kana fatan wani sharri ya same sa, ko wani mugu ya same sa, ko fitina ta sauko a kansa, ko Allah ya zare ni'iman da yake ciki a ciki ya bar shi a cikin akan wahala. A'a, ba shi a cikin nasihatun li'ammatil, wato li'ammatil musulmi. Ka so ma dan uwanka irin abin da kake so ma kanka, sannan ka kyamace, wato kai masa kyama abin da kai ma kake kyama baka so ma kanka, da duk wani abin da ya kama da haka. Yana ga cikin nasihatu li'ammatil muslimin, ka girmama manya daga cikin su, ka tausaya ma yara a cikin su. Wannan shine abin da shafi wannan hadisi. Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa: "Addinu nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimin wa 'ammatihi." To nasiha wato tana buƙatar abubuwa da dama lokacin da za mu yi ma ɗan uwayenmu nasiha. Kowa za mu yi ma nasiha, musamman abin da shafi shugabanni da sauran 'yan uwaye. Mutum ɗan uwanka ne yayi abin da bai dace ba, to yana da kyau kai masa nasiha. Amma yaya za ka yi masa nasiha? Ta hanyar yi masa wulakanci, zaginsa, tara jama'a, bayyana abin da yi? A kana bukatan tukunna wane ya dace a masa nasiha. So da yawa yakan yi wa mutum yana buƙatar nasiha, amma kai baka dace kai masa nasiha ba. Ko wala Allah wani in zaka aika shi yi masa nasiha, maimako ya saurari nasiha, shi kuma ya butulce masa, ko rikici ya faɗi ya tashi tsakaninsu. Yana da kyau ka samu mutumin da suna da jituwa da junansu. Kaga wannan bawan Allah, kai masa bayani ba ta hanyar tona masa asiri ba, illa min babi a ji a yi masa nasiha. Don babu yadda za a yi ka ce a ji a yi masa nasiha ba tare da ka gwada abin da ya yi ba. To ka gwada abin da ya yi ne ba nufin ka tona masa asiri ba, sai dai ka nufin a yi masa nasiha ya daina wannan aiki. Saboda kaga shi ya fi dacewa ya yi masa magana, kuma shi maganarsa zai fi karbuwa sama da maganar kowa. A samu mutumin da ya dace a yi masa nasiha, a je a masa nasiha, sannan a zaɓi lokacin da ya dace. Lokacin da ya dace a masa nasiha, kai kasance lokacin da akwai wani lokaci in mutum yana aikata abin da bai dace ba, daidai wannan lokacin za ka masa magana ba zai ji ba, ba zai fahimce ka ba. Kyale shi ya gama lokacin nan, ka samu lokacin da za ka masa nasiha, ka samu wurin da za ka haɗu da shi ka masa nasiha. Na tabbatar lokacin da za ka bi mutum a gida a cikin ladabi da kwanciyar hankali, ka nemo lafuza da kalmomi masu daɗi, kana mai murmushi lokacin da kake ma ɗan uwanka nasiha, ko da shaidani ne, ina jin ya sauka. Annabi alaihi salatu wasalam, lokacin da wannan bawan Allah, hadisin wannan bawan Allah da ya zo yi fitsari a masallaci, sahabbai suka tashi za su yi ca a kansa. Annabi ce, "Ku ƙyale shi, ku bar shi ya gama." Shi da ya gama, Annabi ce, "Ku kawo ruwa ku zuba wurin." Aka kawo ruwa aka zuba. Sannan Annabi ya jawo sai masa nasiha. Ce, "Kaga wannan wuri bai dace da abin da kai ba. Wuri ne da ya dace da ibada da zikiri da sauran abubuwan da Annabi ya ambata masa." Kaga me? Bayan ya gama, Annabi ya kira sai masa nasiha, kuma ya ji hadisin, wato ya ji nasiha Annabi. Har ya ce ma Annabi, ya wato ya roki Allah, Allah ya ji kansa da shi da Annabi, amma sauran kada Allah ya ji kansu. Annabi ya dariya ya ce, "Ai ka kuntata abin da ke wato mai yalwa ne."
Kaga ana bukatan lokacin da zaka mutum nasiha ya dace lokacin da akwai yiwuwar ya karɓi nasihan da zaka yi masa. Wannan su ne wasu abubuwan da ake buƙata in zaka yi nasiha: zaɓi wanda zai masa nasiha, sannan kuma lokacin da ya dace a masa nasiha, sannan kuma lafuza da zaka yi amfani da shi lokacin da zaka masa nasiha. Sannan musamman in shugaba ne, ba ka tsayawa a cikin jama'a kana kuwa akan shugaba wai zaka masa nasiha, kana fara da shugaba wai zaka masa nasiha. Wannan bai dace ba. A matsayinsa na shugaba, gida za a bisa a samu mukarrabansa masu jin magana, wanda suke jituwa da junansu, wanda yake jin maganarsu. Insha Allah, ina jin an bi wannan mataki, wannan nasiha za su samu karbuwa. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine abin da ya dace da wato wanda ya shafi hadisi na farko a cikin wannan babi. Asani, malam ya ce, an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala: bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salati wa ita'iz zakati wan nushi li kulli muslimin. Muttafaqun alayh. Kusan wannan shi ma hadisi na magana akan nasihatu lillah. Ba wato mahallin shahid shine wan nushi li kulli muslimin. Jarir yake cewa na yi ma Annabi alaihi salatu wasallam mubaya'a akan cewa zan tsaye da sallah kamar yadda ya dace, sannan kuma zan ba da zakka, sannan kuma zan yi nasiha ga duk wani musulmi da yake cikin halin buƙatar nasiha. Magana kan nasiha mun riga mun gabatar, ba shi mun maimaita ba. Sannan hadisi na uku, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba zai samu cikakken imani ba shi in ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa na alkhairi. Lokacin ne zai samu cikakken imani. Wato hadisin ba wai yana kore imani ba ne gaba ɗaya, a yana kore wato cikamakon imani. Abin da ake buƙata shine, wato a matsayinka na mu'mini ko musulmi ko mu'mini, ga wani ɗan uwanka mu'mini ko musulmi, iri yadda kake son alkhairi ya shafe ka, ka so shi kuma alkhairi ya same sa. Iri yadda baka son sharri ya same sa, kai ma wato sharri ya same ka, kada kai fata kuma sharri ya same sa. To in wannan ne, to ka tabbatar kana da cikakken imani. Amma in kana fatan wani abin da ke kishin abin da kake so ne ma ɗan uwanka, to ka tabbatar ba imaninka bai cika ba. To wannan shine la yu'minu ahadukum, kai ma ɗan uwanka nasiha da duk wani abu alkhairi, duk wani abin da ke alkhairi ne. In kana so ka samu kuɗi ne, kai fata ɗan uwanka ya samu kuɗi. In kana son matsayi ne, kai fata ɗan uwanka ya samu matsayi. Haka ne? Yawa, wannan malam yana dariya. Na fara da kuɗi ko? In kana son kuɗi, ɗan uwanka ya samu kuɗi ko? Wannan yanzu in ka samu, baka son kowa ya samu kuɗi. Kowa ya talauci. Kowa ya talauci. A zo ana buƙata a wurinka, ana dukawa, ana magana, ana kaza kaza, ga bukatu, shi an gama ka ce to shikenan, inda ka zo jiya, amma yau kan babu. Wayansu she wanda Allah subhanahu wataala ya fidda su a cikin wannan hali. Ga ilimi, yi ƙoƙari fatan alkhairi ɗan uwanka kuma ya samu ilimi. Ga karatu, yi fata kuma ɗan uwanka ya samu karatu. Kada kai masa hasada lokacin da kaga yana tasowa a cikin sha'anin ilimi, yana tasowa a cikin sha'anin karatu, zai zama tauraro a cikin addinin musulunci ko a cikin al'ummar musulmi, sai ka fara masa hasada. A wannan ba shi ne la yu'minu ahadukum. Ana cikin duniyan kuɗi, ga wani matashi ya taso, ga shi da ƙoƙari, Allah kuma ya masa budi. Kana ganin kana wani matsayi inda wani bai isa ya kai ka ba cikin duniyan kuɗi, sai ga wani ya taso, ka fara ganin take-takensa, ai wannan yaro ko anya. A'a, kai fata alkhairi ga wannan, shi kuma ya kai da kai a cikin wannan matsayi. Sarauta ne, shugabanci ne, duk wani abin ka alkhairi ne. Kana da lafiya, yi fata ɗan uwanka kuma ya kasance akan lafiya. Ko ɗan uwanka bai da lafiya, yi masa fata alkhairi da Allah ya bashi lafiya, Allah sa ya warke. Baka hukumi ba tukunna. A wannan ciwo shi kace balin wani, kai ma kana hanya. A'a, yi masa fata alkhairi, kai fata ya samu lafiya, ya warke, ya zo ci gaba da rayuwa da ku, kuna mu'amala na alkhairi tare da ku, wato da junanku. Wannan shi ne duk wani abin da ke alkhairi ne, kai ma ɗan uwanka fata, shi kuma Allah subhanahu wataala ya sa ya dace. Duk wani abin da ke mugu ne, tun da baka so, kada kai fata kuma ɗan uwanka ya kamu da wannan. Wannan shi ne la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine wani abin da ya shafi wannan babi. Sai babi na gaba, Babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, babin da zai muna bayani akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Amma kafin mu je, akwai wani bawan Allah da ya zo ya ƙara mini bayani akan hadisi na ƙarshe da muka karanta a babin da ya wuce, wato babin da ke bayani akan fit ta'awun alal birri wat taqwa. Hadisi na ƙarshe da muka karanta na hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yake cewa: al-khazin al-muslimu al-aminu alladhi yunfidhu ma umira bihi fayu'tihi kamilan muwaffaran tayyibatan biha nafsuhu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, ahadul mutasaddiqin ko ahadul mutasaddiqain, kamar da muka karanta wato da ya wuce, wato a satin da ya gabata. Annabi alaihi salatu wassalam ce wanda ke gadin kayan musulmi, duk ko wani abin ajiya na musulmi, sannan kuma yana zartar da abin da aka masa umarni a kai, mai ya bayar abin da aka ce bayar cikakke, yana mai farin ciki a lokacin da yake baiwa wanda aka ce ya bashi wannan kaya, sannan ya ba kuma wanda aka yi masa umarni da ya bayar, ce yana ɗaya daga cikin masu sadaka biyu ko kuma cikin masu, yana ɗaya daga cikin masu yin sadaka. Ma'ana zai samu lada, zai tarayya da lada, wato afwan, zai tarayya a cikin lada tare da wannan mutane, tare da cewa ba kuɗinsa ba ne, ba dukiyarsa ba ne, amma dai tunda shi ke riƙe da kayan, shine amini wanda aka wakilta ma gadin wayannan kaya, aka ce ɗauki abu kaza ka ba wani, ya ɗauki abu kaza ɗin kuwa kamar yadda aka ce masa ya bai ma wani ɗin da aka ce. Annabi ya ce wannan yana ɗaya daga cikin masu yin sadaka, wato zai samu lada, zai tarayya da wayannan mutane a cikin lada. Da bayan mun gama, wani ke koro mini, wato mun buga misali da wani bawan Allah da wato aka ba shi amana na wani alkhairi dai zo ka kama wani, shi ya raba ɗaya ko biyu, sannan ya baima wanda aka ce bashi, sauran kuma me yake da shi Allahu alam, wala Allah yana baima wayansu da yake ga sun dace, ko kuwa Allah kaɗai sabon da yake da su. Wani ke ce mini akan wannan hadisi, ya ce shi abun da ya bashi mamaki shine, wato shi ne ke bin wani bashi, yana bin sa bashi, sannan kuma shi ga wani yayi alkhairi musubin duka, to wani ga naka, ga na dan uwanka, wani je ka bashi. Malam, ka sabon da ya faru? Ce ban sani ba. Shi ya riƙe nasa ya sa aljihu. Wato wurin su uku ne ko su huɗu da aka ce ba wani da wani da wani, wayancan ya ba su, kowa ya ba su cikakke abin da aka ce ya bayar, amma shi din da yake yana bin shi bashi, shi ya ci da bashin da yake bin a ciki. Ce to dama kana bi na bashi kaza, ce eh, to ga bashin ka. Wani kuma ya haɗu ni ya ce in baka kaza. Ma'ana a cikin alkhairin da aka bashi, je ka ba wani din, ciki ne kuma ya rage ya biya bashi da shi, sannan kuma ya ɗauki sauran ya bashi, ya ce ga alkhairin da aka ce ya maka. Wannan abin daurin kai ne ko? Inda ya tambaya yanzu wannan ya biya bashi? Bai biya bashi ba. Wato wani dabara ne da muke ganin cewa muna da wayo, wayo gare mu. Maimakon ka cire cikin kai abin da aka baka ka biya bashi, a kai ka riƙe naka, sannan kuma ka cire cikin abin da aka ce je ka ba wani din, ka cire ka rage ka biya bashi, sannan sauran kuma ka bashi. Ai bai san bai da washe ya ga in ya tsaya gaban Allah ba ni biya, ba ni bashi, lokacin zai san bai da wayo. Wallahi in mai shi na saurara ya ƙoƙari ya je biya bashi, ya nemi afuwan mai shi, ya nemi afuwa. In ba haka ba wallahi kiyama zai biya. Bai biya bashi ba, sannan bai biya ba, sannan kuma ga haƙƙinsa da ya taushi. Ma irin wayannan mutane asirin suna fallasuwa da yana tonuwa ne, ma a dinga amincewa da su, saboda bai amfani da kwakwalwarsa ba. Kai da aka ce ba wani da wani da wani, ka ba kowa amanansa cikakke, amma shi ka zo ka rage, kuma akwai alaka tsakaninsu. Ba ka taɓa tunanin cewa a cikin alaka wani zai ce maka, a jiya wani ya aiko min da alkhairi kaza, alhamdulillah. Wannan shi da abin da ke faruwa. Sana ko wani bawan Allah, limami ne na masallaci, ba da fangu ba ne nan, ba da fangu ba ne, wani wuri ne ba za a ambato muku ba, limami ne na masallaci. Na manta wancan sati ba ambato muna ba. Ko wani bawan Allah ne ya gina masallacin, shi ya gina masallacin. A goman ƙarshe na watan Ramadan yana Ɗaukan nauyin masu itikafi a cikin masallaci. Dama in ka zo itikafi a cikin masallacin, za ka zo da kayan da kake buƙata da shi ne kawai, amma abin da za ka ci, abin da za ka sha, wannan kawai ka tabbatar cewa an ɗauke maka wannan. Sahur da kayan buɗe baki duka yana ɗauke ma bai ko ya adadi suke a cikin masallaci. Da yake mutum ne wanda yake alkhairi, yana ɗauke mutane nauyi itikafi, ɗawainiya itikafi. Shi zamana a masallatai ana samun jama'a da yawa da suke zuwa suna itikafi. Kuma da zara an ce an ga wata, ko gobe ake sa ran za a ga wata, envelope yake mu kowane mai itikafi, komin adadin su, ya sa kuɗi a cikin envelope. Liman ya ce, to, muna sa ran gobe ne za a ga wata, eh, masu itikafin nan su nawa ne? Dama liman ya sa al'adance da an zo na kiɗa kowa, shikenan, adadi kaza ne. Bawan Allah ya je gida ya samu kowa kuɗinsa a cikin envelope, shi bayar. Kowane shekara haka yake. Dama ka san duk yadda mutum yake, in gaskiya kake, wata ran shi ya bayyana, in kuma ƙarya kake, duk yadda za a yi, wata ran shi ya bayyana. She mutanen da saƙon ke kai gari sun samu shakku game da mu'amalar wannan limami. Magana ya kai wurin Alhaji. Alhaji ya samu haƙuri, bai ce ma liman komai ba har shekara ta kewayo. An manta, an gama itikafi, ana sa ran gobe za a ga wata. Dama abin da yake samun shi na sharadi shine, shi an ga wata, kowa ya gama kayansa, za shi gida, ka miƙa masa envelope, yana fita masallaci shi gida. Kamar da ya saba yi, ya sa kuɗaɗe a cikin envelope. Liman, to ga shi ka ajiye. Washe gari Allah ya sa aka ga wata. Dama shi ya sallar lisha ake sallaman kowa. Sai ga Alhaji ya zo sallar magariba. Ana gama sallar magariba, ce liman ya ce, to zo mana. Aka shiga cikin biron masallaci. Ina envelope nan? Mutane ya kamata ce na ƙara musu wani abu a cikin kuɗin da na ba su. Liman ya tattaro envelope ya kawo, ya je gaban liman, wato gaban Alhaji. Alhaji na buɗe envelope, abin da ya sa a cikin envelope dukkanin su gaba ɗaya ba haka ba ne ke ciki. Ma'ana sai ya rage wani abin da shi yake ga ya kamata ya rage, sannan ya miƙa musu kayansu. Bayan shi an ba shi linkin abin da ake wa sauran. Jama'a, na zaba da duniya. Abun, wato abun kowa na ciki, kowa na ciki, ba talaka, ba limami, ba mai kuɗi, ba kowa na ciki. Ya buɗe, ya kwantar da hankali shi, duk envelope da ya sa kuɗi, shi da ya buɗe su kakakaf. Liman ya rage kuɗin, ya rage kowane envelope, shi da ya rage kuɗin. Ya tabbatar cewa babu envelope ɗaya shi da aka rage wani abu a ciki. Aka tambayi liman, to ya aka yi haka, ba haka kaza na sa ba? Shi ga liman zaune. Ya aka yi kuɗin suka rage, ya Imam? Ga liman zaune. Me zai ce? Mutanen da ake fatan za a samu amana a hannunsu. Na'am? Mutanen da ake fatan aminci, amana, tsoron Allah a hannunsu, masu kamantawa. Sai dai ba duka ba ne, wasu ne a cikin haka, wasu ne ke da wannan hali, amma ba kowa ba ne. Insha Allah akwai amintattu a cikinsu da kyau kuwa. Ma wanda su sama duniya gaba, to ko shakka babu wannan abu ba abu mamaki ba ne in kun ji sun aikata wannan. Liman ya ce, to ya aka, ina da ka cire? Ga liman. Liman ya riga ya batar da su, ko kusa da shi ba su yi. Shi kenan. Dama Alhaji ya zo a shirye da kuɗinsa a cikin aljihu. Ya sake mai da abin da limamin ne ya cire a cikin kowane envelope. Ya mai da su, sannan shi da kan shi riƙa envelope. Ana gama sallar lisha, ya tara masu itikafi, ya sallami kowa da hannunsa. Ana sallar lisha da liman ya bar masallaci, ya bai ƙara dawowa. Bai ƙara dawowa ba. Ai, saboda kunya. A liman, kada ya je lahira, a ba shi damar tuba.
Liman wanda ma yake lahira gaba ɗaya. A ba shi da mai tuba zuwa ga Allah, ya nemi afuwa Allah subhanahu wataala, sannan ya nemi afuwan wa'annan bayin Allah da ya daɗe yana cutar su, sannan kuma wannan alhaji, da fatan ya samu afuwa Allah, kuma wannan su masa afuwa, ya tuba zuwa ga Allah kuma sannan kuma kai dawo a wannan aiki. Wannan shine halayen mu. Amana ya karanci, amana ya karanci. Duk lokacin da muke mu'amala, musamman mu'amala na kuɗi, musamman mu'amala na kuɗi, akwai wahala a samu amintacce wanda za a ce gashi na aje mishi kuɗin ya riƙa, gai ka ba wani ya bayar da amana. Ba kuɗi kawai ba, ko menene, annabi ce ko menene, in dai abu ne wanda ke amana a hannunka. Kada ya kasance kana shago, wani zo gida ce, "Alhaji, ga buƙata." Na ce, "To, je wani ya baka shadda, misalin shaddan jaka 15 ko jaka 20, kai sallah da shi." Ya kuma kana zuwa shago, Alhaji na ya ƙone ce, "Ba ni shaddan mai kuɗi kaza." Kalle shi kawai, ku ne masu shadda kaza, ka samu yi guri ya shafa da ka mika masa ya kansa, ba ka cika amana ba. Dole ne mu kiyaye mu junan mu amana. Shi yasa kuga duniyan babu kwanciyar hankali saboda ƙarancin amana. Dole shi mun tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu samu qana'a da yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Mu daina mika idonmu, idanuwanmu, sa idanuwanmu akan abin da dan wayenmu suke mallaka, akan ni'imomin da Allah ya mawaye su. Wannan shi ke kawo mana haɗama a cikin rayuwa. Abin da Allah ya baka, in ba gamsu da shi ba, kana kallon na wani. Dole ne duk lokacin da ka samu dama ka irin wannan abu. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ji bar mu tsaya akan haka, sai sabon sati mu fara son sabon babu insha Allah. Inda muka fada ya dace daidai, Allah ta'ala ya samu tare a cikin lada. Inda muka kuskure kuma, Allah ta'ala ya yi mana gafara baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.